Wannan sirri ga wanda wasuwasi yake yawan damun shi, komai zai yi ya ta wasuwasi a kai. To yau ga sirri alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi'adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. A yau mun zo muku da wannan fa'ida ga wanda yake son ya rabu da yawan wasuwasi a cikin al'amuran shi, komai zai yi ya ta wasuwasi a kai. To ka riƙe wannan sirri na wa'annan surori, insha Allahu za a rabu da abin da yake damun mutum. Yadda kuma wannan fa'ida yake, suratul A'la ake karantawa da suratul Kafirun da suratul Falaq da suratul Nas kai, afwan. Suratul A'la ma'ana sabbi isma rabbikal a'la da qul ya ayyuhal kafirun da suratul qul a'udhu birabbin nas. Mutum zai karanta su kafa 11 a ruwa ya tofa ya sha, sannan ya rinƙa riƙe wannan surori yana yawan karanta su bayan duk wata sallah ta farilla. Insha Allahu zai rabu da wannan waswasi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya riƙe yawan ambatan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yawaita a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To haka wannan fa'ida yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.